Uwa, kafin mu ci gaba da karantawa a gurguje, bayanin da muke, muna cikin halaka ne zagayowa ta 24. Zagayowa ta 24 nan ta ɗori ne akan darasinmu na 13 da muka faro, wanda mun yi bayanin cewa darasin 13 an kasa shi zuwa alif da ba da jim. Alif, amfani da ha'ula'i ga gungun jama'a na maza. Ba, amfani ga ha'ula'i ga gungun jama'a na mata. To sai kuma jim, shi kuma amfani da ula'ika ga gungun jama'a na maza da matan ma gabaki ɗaya duk za a yi amfani da shi. To in muka koma kan littafin, za mu ga malam ya ce ha'ula'i ikhwati wa ula'ika asdiqai. Ikhwati kaga gungun jama'a ne na yan uwa amma maza. Asdiqa gungun jama'a na abokanai amma ne maza. Su kaga a nan aka ce an yi amfani da ha'ula'i a matsayin su na makusanta, ula'ika a matsayin waɗanda suke a nesa. Ula'ika waɗannan yan uwana ne maza, ula'ika waɗancan abokanai na ne maza. Man ula'ikar rijalu tiwalu? Su waye waɗancan mazajen dogwaye? Hum atibba'u min Amurka, su likitoci ne daga Amerika. Haka ce hum, ba a ce hunna ba. To ka gani, amma ka ga na gaba aka ce man ula'ikan nisa, su waye waɗancan matan can can ɗin? Hunna ummahatu talibat, su iyayen ɗalibai mata ne. Aba'u tullabi inda mudir, abin nan iyayen ɗalibai maza suna wajen mudir, wajen darakta. A ula'ikan nisa'u khalatuki ya Maryam? Shin waɗannan matan yan uwan babaki ne ya Maryam? La, hunna ammati, su yan uwan mahaifina ne, yan uwan babana ne. Ha'ula'i atibba'un wa ula'ika muhandisun, waɗannan likitoci ne, waɗancan injiniyoyi. Haula'i rijalu fuqara wa ula'ika aghniya, waɗannan mazajen na kusan nan fakire ne, waɗancan kuma na nesan aga mawadata ne. Ula'ika tullabu di'af, waɗancan ɗaliban masu rauni ne. Man ula'ika rijalu hum wuzara, su waye waɗancan mazajen? Hum wuzara, su ministoci ne. So kaga dai abin da ake so a nuna a nan gurin, kaga an kawo su a cakuɗe cewa ula'ika za a iya amfani da shi ga gungun jama'a maza, gungun jama'a mata, matuƙar suna nesa. Sharaɗin shi ne su zama maza ko mata, sannan su zama suna nesa, sannan su zama ana amfani da shi ga gungun jama'a na mutane ne. Amma dabba galibi za mu zo darasi na kusan 16 zai da bambance mana tsakanin na wanda ba mutum ba kawai da wanda yake kuma akil ne. To a dai taƙaice dai mun gane a wannan tadribin ma kusan abin da ya ɗora kenan a kai wajen karanto abin da misalan da suka danganci haka, yadda zaka mayar da wannan jumla din yadda take. Hawwid al-mubtada'a fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'in ma'a taghyiri ma yalzam. Ka canza mubtada ya koma jam'i ma'a taghyiri ma yalzam, tare da canza abin da ya zama dole ka canza. Gashi ya kawo maka misalci: zalikar rajulu mudarrisun, wancan mutumin. Zalikar rajulu mudarrisun, wancan mutumin na nesa malamin makaranta ne. To da da shi jam'i sai ce ula'ika, ula'ikar rijalu mudarrisuna, waɗancan mazajen malaman makaranta ne. Mudarrisuna, har a ɗan gurin rajul an canza shi ya koma rijal, mudarris an kuma ya canza shi mudarrisuna. Haka kenan ismul ishara ɗin kuma tunda a wannan ya tashi daga namiji ya koma jam'i sai zama ula'ika. To dama kamar yadda Bahaushe ke cewa in kiɗa ya canza sai mai rawa ta canza, haka nan idan damirin ko waɗanda ake isharan gare su sun canza, to sai ka ga shi ma ismul isharan sai canza. Yayin da ya zama na namiji ne guda ɗaya, na mutum ɗaya ne, zalika. Yayin da ya zama gungun jama'a ne, rijalu, sai zama ula'ika. To ka gane man zalikal fata, in za ka mai da shi sai ka ce man. Man dai ba za a canza shi ba. Man ɗin tana hawa gungun jama'an mutane ko kuma mutum ɗaya ko ma mutum biyu ko wani abu makamanci haka. Man tunda tambaya ne shi, man zalikal fata, wane ne wancan saurayin? In aka mai da shi a gungun jama'a ka ce man zalikan, sai zama mai ula'ika. Fatan sai canza ya koma alfitiya, man ula'ikal fitiya. To haka nan min aina zalikal mudarris, sai ka ce min aina ula'ikal mudarrisuna, kamar da aka maka. Tilkal fatatu bintu tabib, waccan yarinyar yar budurwar yar Likita ce, sai zama ula'ikal fatayatu banatu tabibi, hadhar talibu min Inkiltar wa dhalika min Faransa. Kaga har dai zuwa dai ƙarshe za ka iya canza shi ya koma ga gungun jama'a. To haka wannan tadribin ya zo, za ka iya kai mutaba a kai karan kanka, kamar yadda na faɗa kuma nake ba da shawara ga masu kallonmu da sauranmu cewa idan mutum ya ga abin nan zai iya jarrabawa tadribin duk da muke fitowa, ya je ya gwada, ya rubuta, ya bawa kansa amsa, sannan ya je nemi wani malamin da zai masa maki ya ɗora shi akan hanya. A wannan halka ɗin ta zo ƙarshe, wanda mun tattauna ne akan abin da ya danganci amfani da ula'ika wajen nuni zuwa ga gungun jama'a da suke nesa a wajen ishara. A nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai a zagayewa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.